Barka da zuwa shirin PAP Hausa, shirin da ke magana akan batutuwan da suka shafi siyasa da al'amuran yau da kullum, maganar shugabanci da kuma waɗanda ake shugabanta. Waɗanda kuma su ne muke bin diddiki domin mu ga ana wakiltar su yadda ya kamata ko a'a. A yau za mu mayar da hankali ne akan maganar ragamar shugabancin da ke hannun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A game da yaya mulkin yake zuwa yanzu, sannan kuma ya magana alƙawura da aka ɗaukar wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓe. Haka kuma me aka cimma zuwa yanzu a ƙarƙashin mulkin da aka shekara 2 ana yin sa. Ya ƙalubalen da jam'iyyu kuma da mutanen gari suke kunnowa. Bari mu fara da sahihin zance. Najeriya na fuskantar mawuyacin hali kama daga kan hauhawar farashi, maganar rashin tsaro a faɗin ƙasar, yadda kuma gwamnati ke ɗingishi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. A wani ɓangaren kuma akwai matsalar janye tallafin man fetur da dakatar da sakin kuɗaɗe a daidai lokacin da jihohi suke karɓar manya ko kuma maƙudan kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya. 'Yan kwangilar gwamnatin tarayya sun yi zanga-zanga a garin Abuja bisa kukan cewa gwamnati ba ta biyan su, musamman kwangilolin da suka yi a 2024. An ƙaddamar da tsarin bayar da bashin karatu na jami'a don sauƙaƙa wa 'ya'yan talakawa a faɗin ƙasar game da neman ilimi. Gwamnati ta ce tana ƙoƙarin kawo tsarin da zai daidaita darajar naira daga faɗuwar gwauron zabi ko kuma faɗuwar baƙar tasir da take yi. Shin wannan sun wadatar? Ku biyo ni a cikin shirin domin fayyace maganar dalla-dalla. Sunana Usman Kabara a cikin shirin PAP Hausa.